A cikin shirin namu na wannan lokacin za a ji mu ɗauke da shirin zauren VOA tare da Madina Dauda, inda a wannan makon shirin zai kawo muku tattauna ta musamman da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya yayin da suka kawo ziyara a nan Washington DC. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba. To amma da farko ga Maryam Dauda da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. An gwabza kazaman fada an kuma yi lugudan wuta a yau Asabar a birnin Rafa da ke kudancin yankin Gaza, a cewar waɗanda suka shaida lamarin. Yayin da sojojin Isra'ila suka sanar da cewa kunshin kayan tallafin jan kai 310 na farko sun shiga yankin da aka yi wa ƙawanya ta wata gadar bakin teku da Amurka ta gina. Bayan sama da kwanaki 10 da harin da sojojin Isra'ila suka yi wa lakabi da Limited Operation in Rafa da Turanci, an sake gwabza fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗina a arewacin Gaza. Asibitin Kuwaiti ya ce wani hari da Isra'ila ta kai a cikin dare ya kashe mutane biyu a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Rafa. Yayin da shaidan gani da ido suka ce an yi ta harbe-harbe a kudu maso gabashin birnin, kuma jiragen sama sun yi barin wuta a yankunan gabashin birnin. A wata hira da kamfanin dillancin labaran AFP ya yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a jiya Juma'a, ya yi gargaɗin cewa ta yiwu Rasha ta ƙara ƙaimi a hare-haren da take kaiwa, inda ya ce Kiev za ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya ta adalci, duk da kiran da ƙasashen yammacin duniya ke yi na a gaggauta warware matsalar. Zelensky ya kuma sake yin kira ga ƙasashe abokan hulɗar Ukraine da su tura wa ƙasarsa ƙarin makaman kariya ta sama da jiragen sama na yaƙi. Yana mai cewa babban abin da ya taimaka wa Rasha shine haramtawa Ukraine amfani da makaman da ƙasashen yammacin duniya suka bata wajen kai hari kan yankin na Rasha. Yayin da dokar ƙarfafawa sojoji gwiwa ta fara aiki a yau Asabar, Zelensky ya ambaci cewa suna fuskantar ƙalubale wajen ɗaukar ma'aikata aiki da kuma ƙarfafa gwiwar masu manyan mukami a rundunar sojan, wanda yawancin lokaci ake fin ƙarfinsu ta hanyar wasu dabaru, yayin da aka shiga shekara ta uku ana yaƙin. A daidai lokacin da sojojin Rasha ke samun ci gaba a hankali a 'yan watannin nan, sun samu gagarumar nasara a wani farmaki da suka fara kaiwa a ranar 10 ga watan Mayu a yankin Kharkiv, yankin da ke kan iyakar ƙasar daga arewa maso gabas. Amma Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa Ukraine za ta ci gaba da ƙoƙarinta a fagen daga ta kuma dakatar da duk wata babban nasara da Rasha za ta samu. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani matashi da ya kai hari a ofishin 'yan sandan ƙasar Malaysia ya kuma kashe jami'an 'yan sanda biyu bai cika shiga harkokin jama'a ba, kuma ana kyautata zato shi kaɗai ya ɗauki matakin kai harin, duk da cewa ana zargin yana da alaƙa da ƙungiyar ta'addanci ta Jemaah Islamiyya, a cewar ministan harkokin cikin gida na ƙasar a yau Asabar. Mutumin ya afka ofishin 'yan sandan ne a kudancin jihar Johor da ke kusa da ƙasar Singapore da safiyar jiya Juma'a ɗauke da adda. Ya sara wani ɗan sandan har lahira, daga nan ya yi amfani da makaman ɗan sandan ya kashe wani jami'in. Ya raunata jami'i na uku kafin aka harbe shi. Da farko 'yan sandan sun ce ta yiwu mutumin ya yi yunkurin satar bindigogi ne daga ofishin. Ana gudanar da binciken cin hanci da rashawa akan wani jami'in ƙasar China mai kula da harkokin noma, a cewar kafar yada labaran ƙasar a yau Asabar. Yayin da shugaba Xi Jinping ke ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman akan manyan jami'ai. Tang Renjian, shugaban ma'aikatar harkokin gona da raya karkara na China, ana zarginsa da saba doka sosai, a cewar gidan talabijin ɗin CCTV na China. Ko da yake rahoton binciken bai ba da cikakken bayani akan takamaimai laifuffukan da ake zargin Tang da aikatawa ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To masu sauraron mu, yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin zauren VOA.
VOA, wanda zai zo muku daga babban ofishin sashen Hausa na Muryar Amurka da ke Washington DC. A kwanakin baya, cibiyar koyar da dabarun zaman lafiya ta Amurka, USIP, ta gayyaci gwamnonin jihohin Arewa maso yamma, inda suka halarci taro na musamman kan dabarun samun zaman lafiya. Bayan haka, sai sashen Hausa na Muryar Amurka ya gayyace su zama na musamman a zauren VOA a Washington DC, inda suka tattauna da ba da bayanai kan halin da jihohinsu suke ciki a Najeriya. Bayan haka, sun amsa tambayoyi daga wurin 'yan Najeriya mazauna Amurka. Abokin aikina, Murtala Faruk Sanyinna, shi ne jagoranci zama da gwamnonin. Ga yadda shirin ya kasance. Murtala, gare ka.
Ba ɓoyayyen abu ba ne cewa Najeriya tana fama da manyan ƙalubale, musamman a ɓangaren tsaro da tattalin arziki da dai sauransu. Sai dai abin da mutane ke son sani shine, shin mai shugabannin da suka zaɓa suke yi domin shawo kan wannan ƙalubalen? Sunana Murtala Faruk Sanyinna, kuma ina yi muku barka da kasancewa tare da mu a cikin kashin farko na zauren VOA a nan Washington DC, da za mu tattauna da wasu gwamnonin Najeriya. Yanzu haka ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu muna tare da gwamnonin wasu jihohin Najeriya domin sanin abin da suke yi don shawo kan waɗannan ƙalubale. Daga cikinsu akwai Gwamna Dikko Radda na jihar Katsina, wanda kuma shine shugaban dandalin gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya. Haka kuma muna tare da Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, wanda kuma tsohon dan majalisa ne a Majalisar Dattawan Najeriya. Sai kuma Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara, wanda shi kuma ba bako ba ne ana Amurka, kasancewar ya yi aiki a ofishin jakadancin Najeriya da ke nan Washington DC. To, muna yi muku barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum.
To, haka kuma muna tare da wasu 'yan Najeriya mazauna nan Amurka a cikin wannan zauren namu, waɗanda za su gabatar da tambayoyi kai tsaye ga bakin namu. Muna yi muku barka da shigowa a cikin wannan zauren. To, idan na fara da kai, Gwamna Dikko Raɗa, abu ne da kowa ya sani, idan za a yi maganar Najeriya, to abu na farko da ke zuwa zan 'yan ƙasar ko kuma jama'a shine kalubalen tsaro da ke addabar jama'a. Kwanan nan mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan sha'anin tsaro, Nuhu Ribadu, ya gabatar da wani jawabi inda ya bayyana cewa kusan gwamnati ta shawo kan matsalar tsaro a Najeriya, har yake cewa ba sauran wani mutum ko ɗaya da ke hannun 'yan ta'adda. Shin ya kuka ji wannan, kasancewar kowa na son ya ji wannan labarin kamar abin farin ciki ne cewa an sami nasara? Shin ya kuka ji da wannan labarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda kai bayani cewa an samu sauƙi na matsalar tsaro a arewacin Najeriya, ba gaskiya ba ne. Amma saukin da aka samu bai kai matsayar da za a ce ba sauran wani mutum a hannun 'yan ta'adda. Mu da muke jihohin nan mun san halin da ake ciki a matsalar tsaron nan. Kuma bakin gwargwado lokacin da muka shiga gwamnati mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na ganin ya za mu jawo da mutanen da abun ya shafa cikin wannan aikin na tsaro, domin sani da cewa jami'an tsaron da gare mu ba su isa da wadatar da za su iya wadace duka ƙauyukan da gare mu a garuruwanmu. Da haka muka ga cewa 'yan ƙauyukan na ya kamata mu ɗauke su, mu horar da su, mu sa su cikin harkar tsaron nan domin su taimaka ma conventional security da muke da su a ƙasar nan. Wanda mun yi wannan, mun ƙaddamar da su wajen wata 7 da ya wuce a jihar Katsina, suna gudanar da ayyukansu. Sannan duk kayayyakin da ya kamata mu ba su bakin gwargwadon abin da hukuma ta amince mu iya ba su domin su gudanar da ayyukansu, mun ba su, kuma suna aiki da jami'an tsaron nan. Kusan a jihar Katsina zai iya cewa kashi 60 zuwa 70 na matsalar tsaron da muke da ita a jihar Katsina mun samu saukinta. Matsalar da muke fuskanta da ita yanzu shine kan mai uwa da wabi, saboda an matsa ma 'yan ta'addan nan, ana kai musu hare-hare yau da gobe. So su ma abin da suke mana, sai su je ƙauyukan da ke kusa da daji, sai su kai kan mai uwa da wabi, su kashe na kashewa, su kona gidajen mutane da dukiyoyin su ruga. Su wannan shine matsalar da muke. To da kaga an kai haka, to dan ta'adda yana nuna ma al'umma cewa a so yake gwada mu jama'a da hukuma cewa muna nan, jikinmu bai sanyi ba. Amma kuma su sun san abin da suke ji, kuma in ka tambayi mutanen da ke wa'annan ƙauyukan, su sun san irin ƙoƙarin da gwamnatoci suke yi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Muna dai fata cewa ba da daɗewa ba Wannan ɗauke-ɗauken mutanen, kashe al'umma ba dalili, koyar dukiyoyinsu zai zo ƙarshe da amincewa Allah idan muka ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin da mu da jami'an tsaron nan namu, in muka ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin wannan jiha da wannan jiha. Domin in na aiki in Zamfara ba ta ba, ko Kaduna ba ta ba, ko Sokoto ba ta ba, kamar aikin baban giwa ne. Amma sa'ad da muka yi duka gwamnonin nan mun haɗa kanmu, muna yin aiki iri ɗaya kuma muna tallafa ma junanmu wajen gudanar da kawo ƙarshen matsalar tsaron nan a jihohinmu.
Na'am, to a gwamna Uba Sani, kwanan nan za a ce jihar Kaduna ta shiga kanun labarai sosai, musamman saboda sace-sacen ɗalibai na baya-bayan nan na Kuriga da aka yi da sauransu. A nan waɗanne irin matakai kuke ɗauka domin ganin kun kare makarantu ta yadda abin bai shafi sha'anin samar da ilimi ba?
To alhamdulillah, kamar yadda kai magana, ko shi kanshi maganan ɗaukan yara da aka yi na makaranta, in ka kula za ga cewa a tarihin mu na Najeriya wannan kusan shine na farko da za a ce cikin kwana 16 da dan Allah yaran mu sun dawo gida. Kuma wannan abu ya samu abu ne saboda yadda muka tsatsayin daka ganin cewa mu a jihar Kaduna mun haɗa kai da jami'an tsaro, wato na sojoji da 'yan sanda da kuma ma su SSS, don mu tabbatar cewa mun kare makarantunmu. Ko da aka ɗauki yaran mu, mun yi iyakan ƙoƙari mu ga cewa me za mu tabbatar da cewa cikin ƙanƙanin lokaci an da yaran nan. To zan iya tabbatar maka cewa kamar da shi gwamnan Katsina ya faɗi, duk jihohin da ke arewa mafi yamma muna ƙoƙarin mu tabbatar da cewa mun kafa jami'an tsaro masu zaman kansu. A jihar Kaduna mun ɗauki kamar 7,000, kuma mun horar da su, mun sa su ta ƙarƙashin sojoji da 'yan sanda. To ganin haka ne ma ya sa ko da aka ɗauki yaran mu cikin ƙanƙanin lokaci muka tsatsen da muga cewa an dawo da su. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar yadda ka sani, a harkar tsaro wani abu ne wanda dole muka tsatsen daka muga cewa mun yi tsaya mun samu local government chairmen wanda suke tare da al'umma da kuma sarakuna da malamai da matasa, domin su jami'an tsaron nan ba su yi aiki sai an taimaka musu ga waɗanda suka san irin dajujjukan da muke da su. Kuma kamar da gwamnan Katsina ya faɗi, mu Kaduna da Zamfara da Katsina muna da boda. So abin da muke shine mu tabbatar da cewa duk abin da ake a wani jiha suna gaya mana domin mu haɗa kanmu mai ake nan tare. Amma babban nasara da muke samu shine mun tabbatar da cewa al'umma da ke karkara ko kuma suke ƙauyuka mun zauna da su da sarakuna da malamai, domin su harkan tsaro kamar yadda ka sani harka ne wanda dole kowa sai ya sa hannun shi, ba jami'an tsaro ba. Amma a yau ɗin nan haka zan iya tabbatar maka cewa da yardan Allah ana samun sauƙin rashin tsaro a yankunan magabaki ɗaya.
To bari mu dawo ga gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal. Akwai rahotanni da ke cewa 'yan bindiga suna ɗora haraji kan wasu mazauna a yankunan jihar ta Zamfara. Za a iya cewa matsalar ta kai har wataƙila sai jama'a sun sama wa kansu mafita kenan, ko yaya abin yake?
To, salamu alaikum. Kamar yadda ka sani, matsalar tsaro kusan ta wuce shekara 10 mun same ta ne a jihar Zamfara. Amma da ikon Allah mun tashi haikan mu tabbatar da cewa mun ceci al'umma. Kuma muna bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda mun bullo da hanyoyi daban-daban na tabbacin cewa kusan kowace ƙaramar hukuma akwai mutane wanda suke kula da wannan wurare. Abin da ka faɗa haka ne, akwai wurare daban-daban inda 'yan ta'addan nan sukan ɗora ma al'umma haraji cewa sai sun ba su kuɗaɗe kafin su ba su su yi noma. Wannan gaskiya ne. To amma mu kuma a tsaye muke mu tabbatar da cewa duk inda muka samu labari akwai irin wannan abubuwa, mun yi abin da ya kamata, mun tura jami'an tsaro don su tabbatar da cewa sun kare al'umma kuma sun hana wannan haraji da ake ɗora. Wannan akai muke, kuma za mu ci gaba da yin wannan abu da ikon Allah har sai mun samu zaman lafiya a jihar Zamfara.
Da waɗannan bayanai na gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal za mu dakata a yau, sai makon gobe za mu ɗora. Yanzu a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Murtala Faruk Sanyinna wanda ya jagoranci shirin, sai Fiona Wammayi Nandulu wacce ta daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke sallama da ku, mu huta lafiya.
Madalla.
Kada dai a manta, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma.